Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kashe mutane uku a wani hari da aka kai na mota da kuma wuka a Majalisar Dokokin Birtaniya da ke nan London, tuni dai aka bindige maharin. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ɗau alkawarin gamawa da mayaƙan IS yayin da dakarun Iraki da ke ƙasa ke fafatawa da su domin sake ƙwace birnin Mosul. Waɗannan yaran kuma makafi ne 'yan ƙasar Thailand, za mu ga yadda suke sarrafa kayan kiɗa sakamakon tallafin da suke samu. Ana ɗaukar wani harin da aka kai na mota da kuma wuƙa a tsakiyar birnin London a ƙofar shiga majalisar dokoki a matsayin wani aikin ta'addanci. An kashe mutum uku da suka haɗa da wani ɗan sanda. Shi ma maharin ya mutu, sannan mutane 20 ne suka jikkata. An dai kai harin a tsakiyar birnin London, an kuma ruwaito cewa maharin ya kutsa cikin masu tafiya a ƙasa a gadar ta Westminster, sai kuma ya ruga cikin ƙofofin fadar majalisar dokokin, sannan ya daɓawa ɗan sandar wuƙa. Shaidu sun ce 'yan sanda sun harbe maharin yayin da ya nufo kan ɗan sanda na biyu. An dai ga lokacin da aka yi sauri aka sanya Prime Minister Birtaniya cikin wata mota, yayin da aka ji wata ƙara da ta kama da ta harbin bindiga a majalisar dokokin a lokacin da lamarin ya faru. An dai nemi ma'aikatan da ke cikin majalisar dokokin dai da su zauna a cikin ofisoshinsu.
As part of long established and well rehearsed plans, Parliament has been locked down and the Met responded in line with our plans for a marauding terrorist attack.
A wani ɓangare na ƙwaƙƙwaran shirin da muka yi, an rufe majalisar dokoki, kuma rundunar 'yan sandan London ta mai da martanin da ya dace a harin ta'addanci irin wannan.
That response included uniformed and specialist firearms officers.
Duk da cewa mun yi amanna mutum ɗaya ne kawai ya kai harin, na tabbata jama'a za su yi na'am da matakan da muke ɗauka.
We now, of course, have an ongoing operation, and whilst we currently believe there was only one attacker, I'm sure the public will understand us taking every precaution in locking down and searching the area as thoroughly and exhaustively as possible.
Na killace wurin da kuma gudanar da cikakken bincike.
To Steve Vook ya shaida abin da ya faru bayan lamarin a gadar ta Westminster, ga kuma abin da ya shaida wa BBC.
I was just walking across the bridge and suddenly a bus stopped and everybody started screaming and people came off the bus and they seemed very upset.
Ina tafiya kan gada sai kawai wata motar bas ta tsaya, mutane suka shiga iface-iface. Daga nan sai na ga wani abin da ya kama da takalmin canvas a gefen hanya.
And then I saw what appeared to be a trainer by the side of the road.
A ɗaya gefen kuma akwai gawa guda.
And then on the other side of the road there was a body.
Da na ɗaga idona sai kuma na hango wata gawar.
And when I looked further up there was another body.
Sa'an nan da na kalli ƙetaren gada sai kuma na ga wani abin da ya kama da gawa a ruwa.
And then when I looked over the side of the bridge there appeared to be a body in the water as well.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Sakataren harkokin wajen Amurka Rex Tillerson ya buɗe wani taron ƙasashe 68 da suka haɗa da haɗakar ƙasashen da Amurka ke jagoranta a yaƙi da ƙungiyar IS. Ya kuma ayyana cewa murƙushe IS shine burin da Amurka ta sa a gaba na farko a Gabas ta Tsakiya. Mr. Tillerson ya faɗa wa taron Washington cewa musayar bayanan sirri na taimakawa wajen dakatar da kai hare-hare.
Our information sharing as a coalition has prevented a number of attacks.
Yadda muke musayar bayanai a matsayinmu na haɗaka ya taimaka wajen hana aukuwar hare-hare.
This must expand and accelerate, regardless of departmental or international rivalries.
Dole ne a bunƙasa wannan hanya sannan a gaggauta yin amfani da ita. Wani misali shine ƙasashen yammacin Afirka sun ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu wuri guda domin murƙushe Boko Haram.
One example of this is West African nations have put aside national differences to combat Boko Haram. Let us build on this good example.
Dole ne kuma mu kalli wannan aƙidar ta maƙiya ga yadda take, shine na juya ma'anar addinin Islama, abin da ke yi wa dukkanin al'ummominmu barazana.
We also must look this enemy's ideology in the eyes for what it is, a warped interpretation of Islam that threatens all of our people.
To a yanzu dai abin da aka mai da hankali a kai shine babban farmakin da sojoji suke kaiwa domin ƙwace iko da yankuna na ƙarshe da ke hannun mayaƙan wato 'yan bindiga a Siriya da kuma Iraki. Dubin dubatar fararen hula ne suka tsere daga birnin Mosul na Iraƙin yayin da sojojin gwamnati ke artabin sake ƙwace yankin. Ga dai rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Jiragen yaƙin ƙasashen ƙawance na ba da kariya sosai ga dakarun gwamnatin Iraki yayin da suka shiga abin da suka kira matakin ƙarshe a farmakin neman korar mayaƙan IS daga birnin Mosul. Gunayen harbi akan rufin gidaje na ta ƙoƙarin korar 'yan IS ɗin da suka yi kaka gida wata da watanni. Hakan na janyo cikas ga ci gaban farmakin. Rahotanni ma na cewar a wasu lunguna na tsohon birnin sojojin Iraƙin na ja da baya saboda wutar da mayaƙan IS ke buɗe musu.
To sai dai in ji kwamandojin sojan, ko shakka babu za su yi nasara daga ƙarshe.
لا نبعد عن منارة الحدباء وجامع النوري إلا مئات أمتار قليلة جدا.
Wannan kakakin sojojin ya ce 'yan mitoci 100 suka rage su kai ga masallacin Al-Nuri mai muhimmanci matuƙa.
إن شاء الله بهمة الأبطال في قوات الشرطة الاتحادية وفرقة الرد السريع.
Hakan na ƙarfafa gwiwar dakarun sosai. Sojojin Iraƙin dai na da babban gurin kama masallacin. A nan ne babban jagoran IS Abubakar al-Baghdadi ya yi wata muhimmiyar huɗuba shekaru 3 kenan. 'Yan kwanaki bayan ƙungiyar ta yi shelar kafa daular musulunci a birnin na Mosul. Fararen hula da yawa dai sun halaka yayin janyewar mayaƙan na IS ko kuma a hare-haren gwamnati. To amma kuma wasu iyalai da suka rabu da juna sakamakon yaƙin na Mosul sun ci sa'ar sake haɗuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a makon jiya kawai mutane akalla 45,000 ne suka guje wa faɗan. Tun kuma lokacin da aka soma farmakin ƙwace yammacin birnin Mosul, fararen hula 135,000 ne suka tsere. Yawancinsu suna samun kayan abinci da mafaka a sansanonin da ke wajen birnin. To amma a halin yanzu sansanonin sun kusa cika su batse.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Najeriya sun ce 'yan kunar bakin wake biyar sun kaddamar da hare-hare a birnin Maiduguri. An kashe mutane huɗu sannan ana yi wa mutane 20 magani a asibiti. Harin ya auku ne a wurare uku, biyu daga cikinsu matsugunan mutanen da suka tserewa rikicin Boko Haram ɗin ne. Kotunan manyan laifuka ko kuma kotun manyan laifuka ta duniya ICC ta yankewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Congo Jean Pierre Bemba hukunci saboda baiwa shaidu cin hanci a lokacin da ake masa shari'ar aikata laifukan yaƙi. Zai yi zaman gidan yari na ƙarin shekara guda akan shekaru 18 ɗin da yake yi yanzu haka. Zai kuma biya tarar dala 324,000. ICC na fatan hakan zai kasance darasi ga wasu. To yaran makafi da dama a ƙasar Thailand ne za su ci moriyar wasu kuɗaɗe da al'umma suka tara musu domin saya musu kayayyakin kiɗa. Akwai dai wasu 'yan shirye-shirye da ake yi domin taimaka musu wajen koyar musu abubuwa kamar yin wasanni da kayayyakin kiɗa. Wata tawagar BBC ta gana da su a wajen wani bikin kiɗe-kiɗe da aka gudanar a filin shakatawar ƙasar. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
An kafa ƙungiyar makafi makaɗan ce da wasu yara ƙalilan da ke zuwa wata cibiyar giwaye don yin aiki da karatu da kuma wasa.
Wata rana yaran da ke zuwa cibiyar sun shaida mana cewa suna son su yi kaɗe-kaɗe. Suka ce, "Malam, muna son mu koyi kiɗan goge kamar yadda kake yi."
Ina farin cikin kasancewa cikin ƙungiyar makaɗan. A da ban iya kaɗa garaya ba, amma yanzu na iya.
Ƙungiyar makafi makaɗan ta nemi gudunmawa daga jama'a saboda ba ta da kuɗaɗe ko kayan kiɗa. Mutane daga dukkan faɗin Thailand sun yi ta ba da kuɗaɗe har sai da aka sami isassu domin yara 40.
Masu ido da makafi na iya yin abu guda idan suna da niyya. Ina alfahari da kiɗan, kuma ina so in ci gaba har sai na kammala. Ina son in zama malamin kiɗa saboda ina yin mafarkin haka. Kiɗa muhimmin abu ne, yana nishaɗantar da jama'a.
To yanzu kuma sai wasanni, inda a daren yau ake gudanar da wasu wasannin sada zumunta. Jamus na fafatawa da Ingila kuma yanzu babu ci tsakaninsu. Sannan Cyprus da Kazakhstan suna fafatawa. To da ƙarshe kun ji cewa 'yan sanda sun ce mutane uku aka kashe sannan aka jikkata mutum 20 a wani harin ta'addanci da aka kai a wajen Majalisar Dokokin Birtaniya a nan London. Maharin ya tuka motarsa ne kan masu tafiya ƙasa a gadar Westminster da ke kusa da wajen, inda ya hallaka mutane biyu sai kuma ya shiga harabar Majalisar Dokoki sannan ya daɓa wa ɗan sanda wuƙa har lahira. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.